Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Dr. Maryam Nasir Aliyu, ni likita ce a jihar Kano. Ina aiki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule. Kuma ina shugabantar ƙungiyar da ke fafutuka akan cutar kansa ta ƙasa reshen jihar Kano. To, alhamdulillah, akwai ƙungiya ta Pathfinder International wanda suka yi haɗin gwiwa da ƙungiyar kansa ta ƙasa, wato Nigerian Cancer Society, da kuma ƙungiyar mata likitoci ta ƙasa, wato M1. Aka yi haɗaka domin faɗakarwa da wayar da kan al'umma akan cutar HPV, ƙwayar cutar HPV da kuma alaƙarta da cutar kansa ta bakin mahaifa. Ita wannan kansa ta bakin mahaifa, wato cervical cancer, ita ce kansa ta biyu da ta fi addabar mata a Najeriya, sannan kuma ita ce kansa ta huɗu da ta fi addabar mata a duniya. Kuma tana da matuƙar illa, tana ƙasƙantar da mata, alamominta suna ƙasƙantar da mata, kuma mata suna shan wahala, ana kuma kashe kuɗi, kuma a ƙarshe a zo a rasa mace. Kuma wannan babban abin takaici ne, duba da akwai allurar da ake yi ta rigakafin ita wannan cuta. Ita cutar kansa ta bakin mahaifa, bincike ya nuna cewa ƙwayar cutar HPV, wato human papilloma virus, ita take haddasa wannan cuta. Ita kuma HPV ɗin nan tana da matuƙar yawa, tana da kuma haɗari a al'umma. Musamman in ka duba mutane mutum 10 a cikinsu, takwas daga ciki suna da haɗarin kamuwa da wannan cuta, ko ma ta yiwu suna ma ɗauke da wannan cuta. Amma ba a kowace 'ya mace take shiga ta zama cutar kansa ta bakin mahaifa ba. In suka haɗu da wasu haɗarorin, ita wannan ƙwayar cuta, jiki ya kasa, garkuwar jiki ya kasa yaƙarta, ya zamana ta daɗe a jikin 'ya mace, to tana iya haddasa wasu canje-canje a bakin mahaifar 'ya mace. Kuma idan ba a daƙile wannan canje-canje ba, za su iya bunƙasa su haifar da cutar kansa ta bakin mahaifa. Alamomin cutar kansa ta bakin mahaifa suna da matuƙar jefa mata cikin ruɗani. Wani sa'in ma aka yi rashin sa'a suna haddasa rashe-rashen aure, har ma kuma da 'yan uwa ma su ƙyamaci 'ya mace, su tsangwame ta. Ɗaya daga cikin alamominta da muka fi gani shine fitar da ruwa daga bakin 'ya mace wani mai wari. Yanzu idan mace mai ɗauke da wannan cuta ta zo ta wuce ta gabanka, ba sai an maka bayanin cewa wannan cuta ba ce, da hanci za ka ji wannan wari, saboda wannan warin yana iya haddasawa mutane su guje ta, saboda ba kowa zai zo ya ji ya tunkari mace ya zo yana jin wari ba. Sannan kuma wasu alaman sun haɗar da zubar da jini, musamman mace ba al'ada take yi ba, ko ma ta kai shekarun ya ci ta gama al'ada ta gaba ɗaya, ko ta gama ma gaba ɗaya, sai kuma jini ya ɓalle mata, ko kuma bayan mu'amala da mai gida sai jini ya ɓalle. To duk wannan alamomi ne da ya kamata mace ta je a yi mata gwaji a gani, saboda ba su da wannan alamomin ba su da bambanci da sauran cututtuka na infection da suke addaban mata. To haƙiƙa sai an je asibiti an yi gwaji. Ana yin gwaji da ake kira pap smear, a duba a gani idan mace tana ta fara samun wannan matsala na yana canjin gaban mahaifarta ya fara samun matsala, ana iya magancewa. Domin ita cutar kansa ta bakin mahaifa mataki-mataki ce, daga 1 zuwa 4, kuma daga 1 zuwa 3 ana iya magancewa, duk dai da za a kashe kuɗi. Amma muddin cutar ta kai mataki na 4, to gaskiya sai dai a jira sanda ƙa'ida za ta yi. Don cutar ta yaɗu kenan a cikin jiki, ta haddasa illolin da magani ba zai iya daƙile ta ba. To alhamdulillah, ita dai wannan cuta ana ma iya yin rigakafinta. Akwai abin da za a yi, mace ma kwata-kwata ba za ta yi ba. Bincike ya nuna a wasu ƙasashe da suka ci gaba tun shekara ta 1994, wato 1994, sun ware wasu 'ya'ya mata sun yi musu wannan allura ta rigakafi. Sai suka yi kuma sabon bincike yanzu haka bayan shekaru kusan 30 kenan. Da suka duba sai suka ga duk 'ya'ya matan da suka yi wa wannan allurar rigakafi, babu mace ɗaya da ta zo da wannan cuta ta kansa bakin mahaifa. Bi ma'ana dai wannan allura ta daƙile musu wannan cuta. To shine alhamdulillah wannan allura tana nan a Najeriya ana yin ta, kuma ana kira da 'ya'ya mata a iyayensu su kawo su a yi musu daga shekara 9 zuwa 14. Cutar HPV ana yaɗa ta ne musamman ta hanyar saduwa. Shi yasa aka ƙayyade wannan shekaru na 'ya'ya mata kafin su fara mu'amala da ɗa namiji. Kuma ba wai 'ya'ya mata kawai ba, ana son ma allura har 'ya'ya maza su ma a yi musu, tunda allura cuta ce da take da alaƙa da auratayya. To ana son in dai ana son a daƙile ta gaba ɗaya, sai an haɗa da 'ya'ya mata da 'ya'ya maza. Amma saboda ƙarancin allura shi yasa aka ware daga 'ya'ya shekara 9, 'ya'ya mata zuwa shekara 14, kuma wannan allura kyauta ce. To yawanci irin wannan infections ɗin ana bayani ne akan cututtukan da suka danganci ko gaban mace Ko kuma a hanyar fitsari, wanda ake kira genitourinary tract infections. To wannan cututtuka suna da yawa, kuma alamominsu ma gaskiya suna kamanceceniya. Shi yasa na ce wannan cuta ta kansa bakin mahaifa ba lalle a iya rarrabe ta da sauran infection ba, don akwai infection da yawa da suka iya zuwa da mace ta rinka fitar da ruwa daga gabanta mai wari, da ko ya canza kala, ko wani ya yauƙi, wani ya kore kore, wani ya yalo yalo da makamantansu. To in ba zuwa aka yi aka gwada a asibiti ba, za a tabbatar da cewa ko ita wannan cutar kansar bakin mahaifa din bace ko kuma wannan infection din ne, wanda duka su biyun akwai maganin. To gaskiya ne, wannan alamu ne na su wannan infection din. Wasu infections din suna iya zuwa da ƙaiƙayi na gaban mace, wasu kuma suna fitar da ruwa, wasu kuma banda ƙaiƙayin da fitar da ruwan har da wasu ciwukan, kamar misali in tana fitsari ta rinka jin zafi, ko kuma ta kasa riƙe fitsari, ko kuma ta yi fitsarin ta ji amma da akwai raguwa, kamar bai fita gaba ɗaya ba. To duk alamu ne dai da suke nuna cewa akwai infection, amma ba za a iya tantance wani infection ba ne sai an je asibiti an gwada. To shawara dai ga mata, to abinci yana da matuƙar muhimmanci, amma abinci mai gina jiki, kuma abinci da yake da lafiya, yake kuma ba da sinadaran da za su inganta lafiya, musamman cin ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa da shan ruwa shi ma kansa haka, sai kuma abincin shi kansa ya zamana yana da abubuwan gina jiki. Banda haka kuma akwai yanayi na motsa jiki da ake son ba wai mata kawai ba, har maza, domin suna haɗuwa su inganta lafiya. Sannan kuma a matsayin mace akwai wani nau'i na tsafta da za ta ƙara akan abin da take yi da, musamman lokacin al'ada, ya zamana mata sun kula da yanayin yadda suke wanke gabansu, ruwa kaɗai ya isa. Sannan kuma in har za a yi amfani da sabulu, ya zama a wajen kawai aka yi amfani da shi, ba a ciki ba. Sannan kuma banda haka, ya kyautu a ce ya mace tana al'ada ta canza wannan kunzugu da take yi akalla ba a ƙasar ba sau uku ko sau huɗu a rana, domin barinsa a jiki ya wuce awa 8 a jiki yana iya haddasar da wannan infection ɗin da har zai iya kisa ma banda haka. Sannan kuma mu iyaye mata, musamman masu 'ya'ya mata, a kula wurin yin tsarki. Idan ya zamana ana yin tsarki a fara ta baya, wato ta wurin bayan gida kenan, sannan a yo gaba, shi ma yana ɗauko ƙwayoyin cuta daga wurin bayan gida ɗin yana kawo su gaban mace, wanda shi ma zai iya haddasa mata illoli. Yawa, yana da matuƙar muhimmanci kuma mata su kula da lafiyarsu, musamman wurin yin aski da na hammata da na gaban mace, domin barin gashi ya taru a wajen shi ma yana iya bawa wannan ƙwayoyin cuta dama da za su bunƙasa su haifar da illa a jiki.